Jama'a barkanmu da safiyar yau Asabar, wanda take 2 ga watan Satumbar shekarar 2023. A rahotanni dai da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka yi biris da hukuncin ECOWAS na ƙin maidowa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa kuma a dawo da tsarin demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar, a inda hukumomi suke ci gaba da kira ga gwamnatin wato mulkin soji da kuma ƙungiyar ECOWAS da a samu daidaito ta hanyar maslaha da kuma diflomasiya domin dawo da daidaito a Jamhuriyar ta Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Ghana, Amurka na yunƙurin ganin an mayar da mulkin demokuraɗiyya wato a Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da sha'anin Afirka, wato Molly Phee, ta bayyana cewa Ghana da Amurka za su ci gaba da haɗa hannu wajen tabbatar da mayar demokuraɗiyya a Nijar. Ɗaya daga cikin manyan jami'an diflomasiyyar Amurka ta bayyana hakan ne bayan ganawarsu da shugaban Ghana, wato Nana Addo, a fadarsa da ke Accra, babban birnin Ghana, yayin wata ziyara a wasu ƙasashen yammacin Afirka a baya-bayan nan. Ghana na ɗaya daga cikin jerin ƙasashen yankin yammacin Afirka da babbar jami'ar diflomasiyyar Amurka, wato uwar gida Molly Phee, ta kai ziyara bayan Najeriya, a ƙoƙarin da Amurka ke yi wajen lalubo hanyoyin maido da mulkin farar hula a ƙasar ta Nijar. Sai dai bayan ganawarsu da shugaban Ghana, wato Nana Addo, Molly Phee ta buƙaci sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum su kare martabar demokuraɗiyya tare da sako Bazoum da ma iyalansa da ake tsare da su. Ghana da Amurka sun haɗa hannu wajen mayar da demokuraɗiyya a Nijar, kuma muna kira ga sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum da su kare martabar demokuraɗiyya a ƙasar tare da sako shi da iyalansa, in ji ta. Musa wato Sharif Nuhu na Layya, tsohon jakadan Ghana a Gini, kana mai sharhi kan harkokin demokuraɗiyya, ya ce ko shakka babu matakin Amurka, wato matakin da Amurka za ta ɗauka a kan wato sojojin da suka kifar da gwamnatin wato shugaba Muhammadu Bazoum, ta ɗauka na neman maido da mulkin farar hula ce, kuma hakan ya dace, kamar yadda ya zo mana a wannan rahoto da wato Sharif Nuhu ya zanta da wakilinmu.
Ita ce uwa uba duniya. In kuma ta tsaya wannan demokradiyya ya haka a nan ƙasashen Afirka ta Yamma kuma matsala. Kasan lokacin Trump haka abin da ya kasance wurin sun kiya wanda ya shugabanci abin ma ya sa shekara wurin kuma shekara 17 sarka. To wannan tafiyan da suka yi, Amurka ta aiko babban jakada, wato special envoy, da to ce wannan abubuwa ina ganin abu ne mai kyau wanda zai dace, domin yau mu Afirka cin abincin ma ina da wahala, ba za a ce kuma ga rigima ai ga ba abu ne zai taimaka su a nemi hanya dai a daidaita su. So ba zo kuma su taɓa su ba. So maza maza nan kuma da shi ne fa, in ba kuma shi ne a sake zaɓen ya tsaya a bashi dama ya sake tsayawa. In jama'a suka ce su suka bashi, shi kenan magana ya kare. Ko ya dai mulkin farin hula, mu dai wurin mu dai ya fi mulkin soja. Kowa da hanyar shi, duk sojan da ke son ya zo ya yi mulki ya ajiye rigar sojansa. Ko ya dai mulkin farin hula, mu dai wurin mu dai ya fi mulkin soja. Kowa da hanyar shi, duk sojan da ke son ya zo ya yi mulki ya ajiye rigar sojansa, ya zo shi ma tsaya, ya je ya yawo, ya nemi a bashi zaɓen, an bashi shi kenan. Ina gani.
Rahoto na Nuhu na Layya kenan da ya zanta da wakilinmu. Sannan kuma a baya-bayan nan sai dai ita ƙasar Amurka ta tisa ƙeyar wasu zuwa gidan kaso bisa barazanar da suka yi wa demokuraɗiyyar ƙasar. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO tana ci gaba da lalubo hanyoyi domin ganin sojojin Nijar da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum sun mayar da mulki ga farar hula. Shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya faɗa a baya-bayan nan cewa kamata ya yi da sojojin da suka yi juyin mulki su yi koyi da mulkin tsohon mulkin shugaban mulkin soja na Najeriya, wato Janar Abdulsalam Abubakar, wanda bayan karɓe mulki ya dawo da demokuraɗiyya a shekarar 1999 bayan shafe wata 9 a kan mulki. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa.
domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.